Rahmatullah, ina tafiya na duniya gabaki ɗaya. Shehu Ibrahim ya ce mutane da yawa suna karanta wannan wazifa amma ba sun sirranta ba. To yau mun warware ta, ku biyo mu wannan bidiyon zuwa ƙarshe, ku saurara ku ji.
To duk waɗannan suna yi da kai, ka yi da annabi, Allah ya yi da kai. Ka ƙyale annabi, Allah ya ƙyale ka. Ka so annabi, Allah ya so ka. Ka bar annabi, Allah ya bar ka. Ka tafi da annabi, Allah ya tafi da kai. Ka yi yayin annabi, Allah ya yayin ka. Ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala nuna. Har yau ake yayi a waliyai? Sunan wakaci ya ɗaga sama da shi. Amma abin da yake cewa bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu, amsa gaba, wa hubbi rasulillahi, da soyayyar manzan Allah. Ai aiki sai mai shi. Ita soyayya annabi, da yawa mutane labarin da suke ji ban san ta ba ne. Suna jin ana cewa san annabi, ai san annabi, san annabi, ba su san abun ba ne. Ai san annabi, san annabi, suna wasa da lamarin, sun ɗauka duniya ita ce wani abu. To soyayyar manzan Allah babu abin da ba ta jawowa. Albusiri yana cewa wa iza sakkara ilahu unasan lisa'idin fa innahum su'ada'u. Allah yana haɗa ka da masu arziki, kai ma ka zama mai arziki. Babu laifi ka fito ka ce ni ma na zama mai arziki yau, kamar yadda ɗin nan gurin masu arziki ne, ni haka na gansu. Ba mamaki kuma su suke tunanin wai ba su da wani abu, wai sunansa kuɗi. Ai kun gama jawo kuɗi kun ƙare. Ba kun ja annabi ba? To kun ja annabi, kun ja Allah ba? Ba Allah ne ke ba da kuɗin ba? To kun ja Allah in kuka ja manzan Allah, ballantana wani abu kazami kuɗi. Ku kwantar da hankalinku, mu je.
Wala fakhra.
Manzan Allah ya ce ba da alfahari ba.
Bu'istu ila al-ahmari wal aswad.
Annabi Muhammad ya ce an turo ni zuwa bakar fata da kuma jar fata. Duk bakar fata da jar fata manzan
Wato sati mai zuwa ko bidiyon mu na gaba za mu shiga cikin wani ɓangare ne da ke da rikitarwa mu warware sa. Eh, ba za ku so ku rasa wannan ba. Don haka ku danna subscribe da ƙararrawan da ke gefe saboda Allah ya sake ƙara ya ƙara haɗa mu a bidiyo na gaba. Idan da tambaya ko bayani, ku saka mana a comment section.